Ga watan 3, March na miladiya kenan 2024 2026, tafsir zai ci gaba a wannan santa. Ina sai Alhaji Muhammad Hadi Rabi zai ja mana Alƙur'ani cikin suratul Isra'i. الشيخ أحمد التجاني والمعلم ibn Ibrahim.
Salatu annabi goma goma. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض، وآتينا داود زبورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك أعلم بالسماوات والأرض، لقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. Allah subhanahu wa ta'ala yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da aka ce wasu wayannan abokan magana na Makka, rabbukum wa a'lamu bikum, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san da ku, ya san inda kuke, ko kuna halin kuke ciki duka Allah ya sai na kuka a'lamu bikum. In ya rabba ya shayi wa zikum, Allah ya ga dama subhanahu wa ta'ala wato sai ya ba ku dama ya buɗe zukatanku, ya buɗe idanunku na imani, ku karɓa ku yi imani, ya muku rahama. In ya ga dama subhanahu wa ta'ala in ya sha yi wa zikku, in ya ga dama kuma ya hana ku yin imani, daman ya riga ya yi su ‘yan wuta ne, na ga ya yi dama musu azaba. Nan ma subhanahu wa ta'ala ai adalcinsa ne, amma ai ko kajinka ne a akulki ka ɗauko wannan kace a mata ta yi koyi, wannan a yanka a dafa, wannan a yanka a gasa, wannan a yanka a soya, ba wanda zai ce maka don me, don kayanka ne. Ashe Allah ya tasa ne, in ya ga dama ya ɗibi wannan ya sa a wuta, in ya ga dama ya ɗibi wannan ya sa a jira, ba wanda zai ce masa don me. Amma subhanahu wata'ala sai ya aiko annabawa za su zo su yi kira, su nuna hanyar shiga wuta, su nuna hanyar shiga aljanna. Da haka wanda ya je aljanna ya amsa kiran Allah ya je kenan, wanda ya je wuta kuma ya ga dama ya karɓi kiran Allah ya je wuta da kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mimbari yake cewa dukkan al'umma ta kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Suka ce ya Rasulullahi, mutum ya ki shiga aljanna ce man afa ya da aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna, an gama. Duk wanda kuma ya saba to shi shiga aljanna, don da ya ya shiga aljanna. To ya zo da yake ta ba su ba, ai kowa da komai ma Allah ya san shi. Rabbukum wa rabbuka ayyuhum bis samawati wal ya Rasulullahi, manzon Allah na jin wannan kira Allah ta Ubangijinka sallallahu alaihi wasallam. Ubangijinka ya san duk abin da yake cikin sammai da ƙasai ma Allah subhanahu wa ta'ala ya san subhanahu wa ta'ala.
Walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Ai Allah subhanahu wata'ala shi ya bibita tsakanin annabawan, wani annabi ya fi wani annabi. Cewa da suke inkarin zamantowar manzon Allah manzon Allah, to ai Allah wani hashr risalati, Allah shi ya san me yake sa manzancinsa. Da haka ai shi manzon Allah kan ma a cikin annabawan babu kamansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya fifita tsakanin mutane, wallahu akbar. Allah ya fifita tsakanin annabawa, Allah ya fifita tsakanin manzanni, ya fifita manzon Allah da alabadi. Kai har waje ma, wato waje, wani waje ya fi wani waje, Allah ya fi waje ma akan waje. Yanzu akwai inda in ka je kai sallah nafila raka'a biyu, to ta fi na wani waje irin ta 100,000. In ka je haramin Makka kai nafila raka'a biyu, to insha Allah in a garin ku ne kana so ka samu lafiya biyu Makka nan, sai ka yi nafila biyu sau 100,000. Subhanahu wa ta'ala. To ga inda Allah ne, Allah yake bibita abubuwa akan juna. Saboda haka halitta abin da yake kasancen jamadat, abin da baya motsi, to wannan shi ne mafi komai kasawa cikin halitta. Sama da shi sai a samu tsiro. Tsiro ya fi jamada, don shi tsiro yana nau'in rayuwa, amma alaman yana da rayuwa caccanjawan da yake yi, ashe akwai rayuwa kenan. Amma rayuwar ba ta cika ba, don baya iya barin inda yake, da haka rayuwar ba ta cika ba. To sai zama shi ne ke tsakanin jamadat da hayawanat. Daga nan sai a samu wato dabbobi. A dabba ana hawa dabba, ana hawa dabba, har a zo mutum. To mutum shine cikin dabbobi, mutum shine a sama. Shi yasa malamai suka gaya mana wajen hikimar Allah subhanahu wataala da ya ƙirjin mutum ya yi sama mala'ika ne, daga cikinsa ya yi ƙasa dabba ne. Duk abinsa na girma ya da kirjinsa ya saman nan ne, duk abinsa na kasawa kuma ya daga ciki ya yi ƙasan nan ne. Daga nan a ɗan adam musulmi shine abokin magana a fadar Allah. In mutum kafiri ne sai ka ji Allah ya ce wannan kan ma ya kasa dabba. Wala ya kana ya kullu azan. Ashe abokin magana a fadar Allah musulmi. Ya za ka ji ayan tana cewa a man kana mai dabba ya nahu, ashe dan adam da ba musulmi ba gawa ne, ba abokin magana ba ne. Sai ya samu rayuwa ta imani, shi ne lokacin samu rayuwar da ya magana da shi. To shi musulmi sama da shi akwai mumini, sama da mumini akwai waliyai, ko wani da irin hawansa har aka kan siddiƙai. Daga siddiƙi aje duk annabi siddiƙi ne, amma ba duk siddiƙi ne annabi ba. Da haka annaba suna da siddiƙai kenan. Yanzu annabawan kaji nan Allah ya ce wa kafa zana ba ta nabiyina ala ba'd, wayansu annabawan sun fi wasu, to su ma manzanni sun fi su, don duk mursali annabi ne, ba duk annabi ne mursali ba. Su kuma cikin mursalan su ne goma 13 ne, akwai guda biyar su kuma sun fi wanda ba su ba. Shi ne ya ɗauko ta ƙasa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, sama da su gaba ɗaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne ƙololuwa in dai ana bar halitta daga yanzu kan manzon Allah, to daga an kure kenan, an zo ƙololuwa daga kansa halitta ta ƙare sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sa duka halitta ta sallallahu alaihi wasallam. Amma sallallahu alaihi nabi na araba wa atayna Dawuda zabura, ai mun ba Annabi Dawuda zabura, kuma a cikin ta mun saukar masa Walaqad katabna fil zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy salihun. Aje akwai labarin Annabi Muhammad cikin Zabura, to kayan damar su gani wane ne Muhammad a cikin Zabura. Kuma malamai suka ce an kawo wanda ya dawo sunan sa nan saboda an yi maganan Isra'i da Miraji. Isra'i kuwa an fara ne daga Baitul Haram zuwa Baitul Maqdis. To shi Baitul Maqdis nan kuwa shi Dawud shi ne ya gina Baitul Maqdis, ya masa gini irin na zamani, ko da yake dai yana cikin yi bai karasa ba, sai ɗansa ne Suleiman ya zo ya karasa, saboda kawo labarin sa nan. Wannan suka ta ai saboda an yi maganan ba da aika, an ba manzon Allah Qur'ani la tabu min al-masani, an ba Annabi Musa at-Taura wa ta kitaba, daga ga Dawud ma an ba shi Zabura, shi ma littafi ne daga Allah. Duk dai Allah yana gaya wa su wa cewa annabi ba ya Allah ya zo ba in ya zo da littafi daga Allah, ba shi ne farkon wanda ya kawo littafi daga Allah ba, kafin shi ma akwai wanda Allah ya kawo sai ya zo kawo bayinsa.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Wanda za ta fi dunihi ba ta kai dura ma ta'wila. To ku masu bautan dodanni, Allah yana ce manzo Allah ya gaya musu, yau gashi an zo lahira, ga wata alama ta dubbare su, to tun da sun ce akwai wanda suke bautawa, su zo mana su musu maganin wannan azaban. Za su min dunihi, a kira ku kira su mana ba ya kai musu ya an ina, ai a duniya ne ake irin wannan, amma yau irin wannan wahalar lahiran ba wanda zai iya ɗauke wanda wahalar ta same shi. Wala tawilan, ko ba wanda zai canjawa wazaban tabar wanda ta kama da kuma kan wani, ba wanda zai iya yin wannan. Misali, a nan duniya za a je a yi belin mutum, a ce an ɗauki an fara masa azaba. Misali, wani babba, Allah ya kiyaye, ya ci kuɗi a ofis, a taron masa za a kama shi, sai ya samu na ƙasa da shi ce ka ce kai ne ka ci, sai a kama shi na ƙasa, shi waje zai ɗauki nauyin duk abin da ya ba zai biya. Ka ganin ya yi tahawili da ba lahira ba wannan. A lahira wanda ya shi da a kama. Saboda haka mu gyara, da mu ake wasu Qur'ani, da mu ake yi ba, daga nan duniya ne ake gyara lahiran. In an je lahira mu lokaci misali ne, nan ne aiki yake da amfani, da ka nan da za ka gyara. Balle ma alhamdulillah yau Allah ya kawo za a sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu ƙarfi guda biyu. Muna da ƙarfin komawa mu gyara gobe, muna da ƙarfin mu je, wato muna da ƙarfin komawa mu gyara gobe, muna da ƙarfin, afwan, muna da ƙarfin komawa mu gyara jiya, kuma muna da ƙarfin mu je gobe mu yi aiki. Mu za a Allah ya ba mu wannan. In ka ce Allah, tun daga nan ran da na balaga, ya Ubangiji Allah, har zuwa yau, duk abun da na maka wanda na saba maka, Allah na tuba, Allah ka mun gama, shi kenan. Ka gyara duk da ka gyara har daga nan balaga har zuwa ka gyara ayyuka kenan. Kuma in kai ni aikin kirki gobe, shi kenan, daga yau Allah ka kai aikin da ya zo da niyyarka. Saboda haka mu ƙoƙari mu yi amfani da gara ƙasar da samu Allah ya kawo wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu riƙa gyara ayyukan mu, mu riƙa tuba, Allah ya mu gafara.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Wala ya gudu ina za ka kana mahzura. Su wa'annan wanda suke kira su ne allolin da suke bautawa. Akwai masu bautawa dodanni, akwai masu bautawa taurari, akwai masu bautawa mutane, kai a cikin ma akwai masu bautawa wasu bayan Allah. Masu magana Annabi Isa, su Annabi Isa, su Uzairu, suna bauta su wanda bayan Allah ne. Shine Allah yake cewa ai su dodannin ma da ake bauta wa su dodannin sun san su ba alloli ba ne, sun san su dukkan su bayan Allah ne. Su dodannin ma sun sani. Yan su muna bin wasita kai su wayannan bayan Allah kan ma su suna neman ma ya za su samu wasila zuwa ga Allah Ubangijinsu. Ayyuhu aqrabu, suna neman wani abu ne za su kama wasila wanda zai saurin kusanta su da Allah Ubangijin subhanahu wata'ala. Wato mumini, eh musulmi ne, yana neman mai kama hannunsa ya samu kamun iman. In ya zama ya samu kamun iman, to yana zama mai kama ya mai kama hannunsa ya san makamun isan. Har dai akai kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine wasilan da babu kamansa, wanda duk yake neman Allah sai ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa nan gaba kaɗan Allah zai gaya mana asa an yabba saka da buga makaman mahmuda, cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen wasilan da ake nema wajen sadar da Ubangiji Allah subhanahu wataala, shine aqrabu wasila sallallahu alaihi wasallam. Shine zai kawo da kansa zai ba da labari sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an je lahira za a je ga 50,000 ba motsi sallallahu alaihi wasallam. Wa Qur'ani yana ga wa antum illa hamsa, sai a jefa wani bayan Allah ta to haka za a zauna, ba za mu je mu nemi kamun kafa, za mu samu wanda zai sauwaƙe mana wannan azabar ba. Malamai suna cewa saboda tsananin tsayuwan ma har ka ji ana cewa a je a yi hisabin ba in wutar ne ma a je ba, saboda wahalar tsayuwan da ake ciki. Ba sai a samu Annabi Adam alaihi salam, a masa kirari, a masa kirari, a yau saboda lokaci, a masa kirari, a masa kirari, sai ta shi ma yau ya ga bai taɓa ganin fushin Allah irin na yau ba. Saboda haka maza maza yana tsoron shi ma kar a tada cin itacen da yi na aljanna, ga shi dai an ce an yafe, amma yau inda ya ga fushin nan kar a tada wannan a ce ba yafe ba. Maza a wuce wajen Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma a masa kirari, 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 ta shi ma yau ya ga fushin Allah da bai taɓa gani ba. Ya tambayi Ubangiji Allah ya aka yi ɗansa ya halaka. Allah ya ce irin wanda ya ba ya tambaye sa ba ne, yana jin tsoron yau mata da wannan maganar shi ba. Saboda haka ba za a wuce Annabi Ibrahim alaihi salam. A za a mata kira ga ya shi ma yau ya ga fushin da bai taɓa gani ba, shi ma ya zo wanda yake in ya uktin nan da ya faɗa lokacin da aka zo aka kawo iyalin sa bisa nan, to ka aka da wannan magana. Saboda haka ma za a wuce wajen Annabi Musa alaihi salam, shi ma masa kirayi, masa kirayi, masa kirayi, masa kirayi, shi ma ya ce a ai lokacin da Ƙaru ne ya nemi gafara bai gafarta masa nan ba, ma Allah ya tambaye shi me yasa, shi ma ya tsoro ka aka da wannan. Bari mu zo Annabi Isa. Shi Annabi Isa alaihi salam daga an zo ma ba za a yi ma dogon magana ba, sai ce maza yau ku sani a wannan waje a wannan lokaci ba wanda zai iya yin wani yayi ba ne Muhammadu. Maza a wuce waje sallallahu alaihi wasallam. Malai suka ce wai shi abin da ya sa ba za ce ko ya ce ko yana sami laifin da ya ba, saboda shi akwai cewa an ai kafin sun ce ya ce musu shi Allah ne, ko kuwa shi dan Allah ne ba mu sanar haka. To shi yasa shi kurkura ba za ku ganin cewa ya ce ya da laifi ba, saboda kada ta da iya bila ta shi bai da wani alaihi salam, sai dai kawai ya ce a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga an zo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, malai suka ce Ya saba tawadu, amma nan ba wajen tawadu ba ne, wajen ceto al'umma ne sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ka sai ya ji ana laha, ana laha, ana laha, ana lalle kun sai ni, lalle kun sai ni. Ke mu shi ba ke ba zai ga tawaka ma kullaha aba'a wa kalla bi kawai alaha da shi dali waje sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ake ga wa ga yau annabawa fa suna neman wasila. Kowane annabi ya ce nafsi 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 nafsi. Manzon Allah shi kadai kita ummati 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 ummati. Saboda haka mu yi ta ayyukan alheri. Da mu a baya an gaya mana wa kulli ibadi qullati ya ahsan. Ka riƙa faɗan la ilaha illallah da yawa, kuma ya ga mutane wasu magana mai kyau. Don Annabi sallallahu alaihi yana cewa wato wani ya tambaye shi ya sa sai za a sa wuta don abin da maganar da muke yi da harshen mu. Annabi yake me yake kai mutane wajen ba harshen su ba? Ashe kenan a kiyaye harshe, a gyara aiki. Ka ji dai yaran kiyama yake da zafi, mala'iku suna ta kansu, annabawa suna ta kansu, kowa na neman wasila zuwa ga Ubangiji ta ayyu ayyu ma qarbu wa yarjuna rahmatu wa yakafuna azabu. Me za suke neman wasilan nan kusa da samu Allah subhanahu wataala? Suna kwaɗayin rahamar Allah, suna tsoron azabar Allah. Ina azabar kana mazura. Allah ya ce kai lalle ko ya Rasulullahi, lalle azabun Ubangiji ka ban tsoro. Saboda haka da mu ake yi dai, in ga kafi ya sake bai san wannan labarin da bai san labarin lahira ba ne. To ya kai sa kai da ake baka labarin lahira ba kai lahira take ba, to kai ba ka tsaya ka gyara aikinka. Ana cewa gurgurun sanin abu, gurgurun tsoronsa, gurgurun sonsa. Ana ba da hikaya, wani yaro, yara biyu sun bata a gida, an fita neman su, iyayen suna neman su, sun je jeji sun samu zaki da zakanya, ba san me zaki ba, ba san me zakanya ba, sai suka kama wasa da gashin zaki. Sai mutum tana cewa yanzu mai gida haka za ka bai suna wasa da kai? Sai ya ce ba su ba sani ba ne. Za ka ga ce ba su ba sani ba ne. Sai da iyayen suka duba ga su suka gudu suka gudu. Ni wanda suka sani kenan. Ga shi wa gurin sani abu gurin tsoron sa kenan. Haka kuma shi wallahi saka shi da alheri. Yake to haka misali a ce kuɗi su zuba irin bandulin 100,000 nan su zuba kan juji, sai kare ya zo neman kashi zai ɗauka? Me yasa? Bai sani ba. Kai kuma ba sai da ka sani. To a zo gurin su gurin su kenan. A shi rikita bai da nauyi kuma bai kai kashin nauyi ba. Da Allah ya sa zai kawo da bakin sai je ya sauke a gaban Sarkin Fawa. Sarkin Fawa ba kashi zai ba shi ba, nama zai dinga ba shi sai ya mutu. Amma da yake bai sani bai ɗauka ba, shi kashin ya je nema. To in ka ga kafiri a duniya yana neman duniya, ai shi kashi yake bai san lahira ba ne. To sai ku zama ɗaya da kasan lahira ɗan wani musulmi. Zaka ku zama ɗaya da shi ba, tunda kai ka san lahira, ka san me lahira, can ne duniya kan wajen wucewa ne, lahira ne abun nema, kuma can jin daɗin yake. Duk abin da ya gani a duniya hoton jin daɗin lahira ne, can jin daɗin yake. Ga jin daɗi a kwanciyar hankali, na kuma dai wani ya zano. Ai kai bai kamata kana yin na kafiri, a kai a can da kazan. Shi ne wani malami yake cewa shi kafiri yana rayuwa don ya ci ne, mu ko muna ci ne don mu rayu bauta wa Allah. Shi kafiri yana rayuwa don ya ci, mu ko musulmai muna ci ne don mu rayu bauta wa Allah. To a buƙatar mu zama ɗaya su muke na shi kana ga irin halin mu irin na da'a daga an gama ta mu nan manzon Allah ne, a ga halayen manzon Allah ta yi da mu. Inna za ka kana mahzura, lallai Allah yake cewa lallai azabin Ubangiji ka Allah lallai abin tsoro ce. Haka mu ji tsoron Allah. Allah da kanka ta yana ba mu tsoro da kansa, razuqullahu nafsa. Malamai ke cewa Allah kan aiko ne ce a cikin Allah mun tsoro subhanahu wataala, subhanahu wataala.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wa in min qaryatin mulkuha qabla yawm al-qiyamati aw mu'adhibu azaban shadida kana dhalika fi kitabi masura. Wa in min qaryatin, ai alƙaryatun da suka wuce duka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ma kafin kiyaman ba, ai mu ka halakar da su ila mulku qabla yawm al-qiyamati. Su mutanen annabi Nuhu ne, Annabi Salihu shadidan, ko kuwa musu azaba in an ce halakarwa, wato irin abin da aka yi wa kare annabi Nuhu, kare garin gaba da aka kifa shi gaba ɗayansa, ko kuma mu'azzibuwa, ko Allah kawo wani a wata azaba na mutanen garin, mutanen a kare kawai yawon kiyamati, aw mu'azzibu azaban shadidan, ko wata azaba mai raɗi, ko kuma ana yi wa su wurin Makkan nan fa kar su ji suna cewa yaushe za a yi, za a yi, a su bari ba su dan ba da lokaci nan gaba kaɗan da yake wannan suran Makkiya ce. To ana zuwa Madina ba aka yi girin yaƙi ba, su ma su jira ranar Badar, su ma azabun tana zuwa, su ma an wajiba azaban shadidan ka kawai za ka fi da matsuran duk abin da aka faɗan na ayya nan a rubuta abin mabud. Kuma ai ya Rasulullahi kun karanta musu wannan Qur'ani nan baya ka ɗan mun ga maka ai wa kam ahlaka min ba'd nuhi, an ga maka an halakar da alƙaita da yawa ya Rasulullahi. Saboda haka wayannan ba su gagara ba in sun yi su yi imani.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
وما وآتينا فظلموا بها ما إلا تخويفا. Su mutanen Makka da suke cewa ai ka ce mana akwai Annabi Musa yana da aya sanda, kai ma ka irin nasa mana. Ka ce Annabi Salihu yana da aya taguwa, kai ma ka irin naka mana. Me yasa kai mu ga aya irin wannan ba? Allah ya ce a yanzu duk abin da muke karanta masa na Qur'ani nan bai isa aya ba. Ai Qur'ani shine ayansa, ai babbar ayansa kenan. Shi ba baya rubutawa, baya karantawa, amma gashi yana kawo wani ilimin da ya gagari malaman lokaci sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan gada isa aya. To amma dai Allah ya ce irin ayar da suke neman wanda za a kawo a gaba da gaba, in an ƙi a kawo azaba, to ita al'ummansa Allah bai shirya mata wannan ba. Da haka shi da ba aiko ba. Wa ma mana na ga bilayati, abinda ya hana mu kai mu kawo wannan an suke neman nan ya Rasulullahi, illa an ga musal awwaluna. A ai mun kawo ayoyin wa suka wuce, mu aiko ayoyi a kawo ayoyin bai musu amfani ba. In an ga sai su karyata mu, kuma ka'idan mu ne in mun kawo aya karyata sai azaba. To su ko wa'annan al'umman ka ba mu shirya musu wannan ba. Su kan ma sun roƙa ma Allah ce ba zan yi ba. Suka ce wa in qalu Allahumma in ga ta wata duka fa za ta kai bi azabi dalil. Har wani mutumin Yaman suna magana da wani Quraishi, irin suna ɗan wasa da junan nan, ya ce a muka ai labarin da kwani ba mu taɓa ganin mazaje, kuna mazaje masu hankali, amma ku ce wai mace ce walamu ilaiki. Kuna mazaje ne masu hankali, cikin hankali, bai wucewa na wajen kuma wajen mace mai rashin hankali walamu ilaiki, ai wannan kun ba da kunya. Ya ce ai gwanda namu mu ko ai wata ganin wawaye kamar masu cewa in kana wadda da samai, wai Allah wannan aikan da aka mamu da shi, in wannan aikan gaskiya ne, ai mai hankali abin da zai ce Allah sa yi imani. Ko ya ce ne Allah in abin da ka aikan nan gaskiya ne, to inda hankali kam to Allah ka sa in yadda yi imani. A'a, Allah, in abun da ka aiko nan gaskiya ne, wai Allah ya musu kwankwanon azaba. Wasu kwankwanin azaba ko kuma ya kawo azaba mai zafi. Sai Allah ya ce ma ka yu'azzibu man anta fi ya Rasulullahi, ai kana cikin su. Kai ko annabin rahama ne. Saboda haka Allah irin wannan azaba suke tsammanin nan Allah ba zai yi kana ciki ba, sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi ta maganan Badar din ba, aka yi ta maganan Badar, aka yi ta maganan Badar din ba, za mu da Badar din. Amma da aka je Badar din, da yake annabin rahaman na wajen dai, nan ma dai rahaman tana nan. Allah ya turo mala'ika 1000 su taya manzon Allah yaƙi a Badar, ba wai cika taro ba, a'a, sun yi yaƙin sosai. Sai sahabi ya ce maka sai ya kai abun sa zai sare wani kafiri, sai kansa ya faɗi, mala'ika ya sare kan. Gaba ɗaya kafuran Makkan da aka karsu a bara gaba da su dubu ba. Tsakanin ɗaya tara mutum zuwa da su kai dubu ba. Da Allah ya zo mala'ika 1000, ba don annabi rahama nan ba, da wani ma ya kasa, da wani mala'ika bai samu kamawa ba. Inda za ta kowane mala'ika ya kama ɗaya cikin kafuran, ba wani ba mai komawa kenan. Amma da yake annabi rahama na wajen, rahama ta na har yanzu, sai aka kama 70, aka kai 70, saboda annabi rahama na wajen ne, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa sallallahu alaihi wasallam ke dai wannan kana cikin su, Allah zai su wannan ba. To ko da manzon Allah ya bar irin wannan rayuwar ba, nan ma sai Allah ya ce matukan suna istighfari, nan ma ba za a musu. Saboda haka a wata na kan na kan takriban.
وإذ قلنا لك إن
Muna aiko da abin da ya sa muka da ba su aikan farko abin da muka kawo an su suke nema ba, saboda mun kawo ayoyi ba su yi amfani ba, sai mu halaka wani su yi imani da zuwa wajen yanzu kuma akwai wanda a jikinsu akwai muminai ma. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi da ya je Taif, yana dawowa suka jefe shi, mala'ikan duwatsu ya fito ya ce, ya Rasulullahi, me kake so a yi? Ya ce, ni addu'a nake musu Allah ya shirye su. In su ma ba za su shiryu ba, Allah ya zo a cikin su masu bauta wa Allah. To kaga ashe da inda za ka zama gaba da ita guda da wannan zan da suke cikin su nan suna ci kenan. Sai Allah ya jingita don irin su. Da misali yanzu kai bin Walid, babansa Walidu babban kafiri ne na Makka, wani masu barzukawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ake wani wanda ya isa dan Abu Jahil ya zo ya zo sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har shi da kansa yake cewa yana kunyan hada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ci Makka, ba su Makkata, shi ya gudu, wai yana cewa wai ya gode wa Allah da ba wanda daga wannan abun kunyan ba, wai yau Muhammadu ne ya kama maka sai yadda ya gida ma zai yi. Allah ya saka shi mu dalili. Yace abun kunya ya taɓa fatan ai ya manta ne sojojin manzon Allah ya zo ga suka jefa, suka aka jefa a tsohon rijiya. Ai abun kunya ga ya turra nan da ma dai yoshi ya bar gari, ya je bakin ruwa zai shiga jirgin ruwa, sai mai jirgin ruwa ce, ni ko jirgi na duk wanda bai ce la ya musa ta shiga jirgi ba. Shi kuma sai tun da ban faɗa a gari ba, ban faɗa a jirgi ba, ban shiga jirgin ba. A sha Allah shi zai shirye ni. Yana kwanciya a wajen mata da musulunta, ta ce, ya rasu wallahi, miji na aika wata ya gudu ya bar gari, ka bani belin sai dawo da shi. Annabi ki je ki dawo da shi. Ta biya ta same shi a inda yake zaune. Ta ce, kai ka dawo, an bani belin, ka zo ku koma. Suka ga hanya suna tafiya a hanya, sai ya nemi saduwa da ita, abu da ya tsakanin mace da mijinta. Ta ce, ina, ai irin wannan ba zai sake shiga tsakanin mu da kai wajen ina musulunta. Matukan baka musulunta ba, to ya ce, ta ce, ya ce shi ba duk abin da zai shiga tsakanin su da ita sai ya kawo da shi, zai musulunta kenan. Daga can manzo Allah ke ba labarin cewa ga Ikrimatu yana zuwa muku musulmi, kar ku zaki ga Abu Jahil sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya ce irin yadda manzo Allah ya karɓi da girmamawa, ya ce wallahi har kunya halin da nake da shi, saboda in na tuna maka masana ba shi wahala da muka yi, amma shi muke saka mun da irin wannan karamci ba ya yi aiki shi.
Yace har na sa ne sa'a ni da ni ke tamlikar mutu, roƙi abun da kake so a wajen Allah in roƙa maka Allah ya baka. Ya ce ya Rasulullahi, abu ɗaya ne ke nema wajen Allah. Duk abu da na maka izaya wanda ka sani, wanda ka sani ba, ka ci Allah mun gafara.
الله.
Sai na samu sauƙin zuciya na nake iya zama da shi, muna kallon muna cikin da juna sallallahu alaihi wasallam. A ga shi kenan rashin kawo azaba har su gaba ɗaya gashi ya yi amfani ya su manyan sahabbai daga baya. Wa ta yi zabun ya kalli musu yadda ai ga Annabi Salihu nan mun kawo wa samudawa aya, taguwa ga ta nan a fili, aya kowa na gani aya ne. Ai da aya ta imani da ya kamata dole su yi imani. Taguwa ce tana bin gidan kowa tana ba shi nono, kowa za ta ji wani nono. Amma akwai rana ɗaya da nan da su yi azumi, kowa ba zai ji ina da sharuwa ba ya sha ruwa. Wai wannan ya sa ba su yadda ba sai sun kashe ta. So fa zalamu biya, suka kashe wannan taguwa. A inda a ce ai ko aya na sa imani, ai da Allah su yi daga aya na fili kowa ya ganta. Suka ce wa Annabi Salihu, in kana so mu yadda ga annabin Allah ne, dutsen nan ya fi taguwa, kuma yana aiwanta ita ma ta yi naƙuda ta haifiya a lokacin. Wato irin kamar abin da ba za a gani abin ba zai iya nan ba ne an kure shi. Yace in an yi da kawai za a yi misali da Allah nan da nan kawai za ka yi dutsen shi kamar mace mai naƙuda, kawai sai ga taguwa, dutse ya fi taguwa. Taguwa tana fitowa ne ta yi naƙuda ta biya. Allah bai ga da su yi imani, Allah bai ga dama ba. Dama haka Allah ya ce wa la ta tafifan, muna aiko a duk ba da tsoro ne. Shi imani kamar zuciya, kamar ɗaki ne, akwai sakata ta ciki, akwai kwaɗo ta waje. Annabawa da masu wa'azi an ba su mabuɗin kwaɗon waje, amma sakatan ciki yana hannun Allah ne. Komin buɗe wannan kwaɗo da aka in ba a ja sakatan ciki ba, ɗaki bai buɗe balle imani ya shiga. Saboda haka Allah yake cewa ai ga ta mun ga wasu aya biyu sun gani, amma fa zai suka kashe ma ita taguwan, ita to kai taguwan eh kuma ta yi kuka uku ta koma dutsen. Annabi Salihu ya dawo ya tambaya, aka ce ai ga wanda ya kashe ta. Eh to me ya faru da yar kuwa? Yace ta yi kuka uku sau uku, ta kuwa ce to shikenan ta ba ku notice kenan, nan kwana 3 azaba za ta zo. Bayan kwana 3 azaba za ta zo, kuma hakan aka halaka su yadda Allah ya faɗa mun kawo aya suka yi suka ki, to za a halaka su kenan. Allah ya kiyaye. Amma har bilati Allah tafifan, dama muna aiko ayoyi ne don mu ba da tsoro, mai rabo ya yi imani, ba da kuɗa an masa ba gargaɗi, azaba tana zuwa.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Wa iz qulna laka inna rabbaka hada bin nas wajada illa illa kabira illa kabira. Nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo labarin Isra'i da Miraji cewa ya je ya samu da Ubangijinsa Allah, to kar hankalin ka ya tafi kawan cewa Allah na wani waje. A inda baka haɗa bin nasi. Allah subhanahu wata'ala yana nan tare da halittarsa subhanahu wata'ala, irin tarayyan da ba Allah ne kaɗai ya san inda tarayyan take subhanahu wata'ala. Amma an kawo mutane ne da ake magana, amma can sura Fussilat, ƙarshen sura Fussilat Allah ya kawo yadda abu yake zuwa.
Allah yana cewa sanuri ma da kana da biya mu da ta da annahu haq wa rabbi Allah Allah da ala kulli shay'in muhit subhanahu kulli ma take ma jalla kenan, ba kawai nasu ne duk gaba da subhanahu wataala. Da cewa kar kai tsammanin cewa dan yayi sai da miraji kamar ya je wani waje sai gaba, wannan kan tafiyar ta wani karatu ne daban aka yi, amma inna rabbaka ala bin nas. Allah subhanahu wataala wato yana tare da halittarsa subhanahu wata'ala. Za a ga idan mai kera keke in ya kera keke, to ko shekara nawa za ka yi in ka dawo keken nan yanda yi haka za ka same shi. Amma jaririn da Allah ya halitta za ka ga yana girma, yana girma, don me? Yana tare da wanda ya yi shi, yana ba shi madadi. Akwai sunayen Allah guda biyar, nan ne wajen da Allah yake wato tajalli akan bayinsa. Ya kawo su a Fatiha: Allahu, Rabbu, Rahmanu, Rahimu, Maliku. Kowanne da irin yadda yake tsakani da bayi. Shi Allahu bauta kawai yake daga bayinsa subhanahu wata'ala. Rabbu shi kuma reno. Ya ta Allah saka shi da alheri. Shehu ya ce in ka zo kulan uzu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Wai an ga mutane da ƙarfi ya gama nan. Kula bi rabbin nasi, lokacin da aka haifi jariri abin da yake nema tarbiyya, to sai Allah ka bi rabbin nasi. In ya kawo ƙarfi to malikin nasi, nan sai mulki. Lokacin da ya kawo ƙarfinsa to nan sai mulki ne. In aka bar shi da irin na da ana sai inda yake ba tsawatawa zai kangare. To daga lokacin sai mulki kenan, ta malikin nasi. In ya zo ba ilahin nasi, nan ga sai kuma sai wajen Allah ko sai bauta kuma nan kuma wajen Allah. Shi ne yake cewa dan adam Allah ya masa wa'azi da dabbobin da suke kusa da shi. Dan adam an haife shi kamar biri aka haifa, ba dabba mai ya gada kamar biri. To dan adam yake lokacin da yake jaririn nan kamar biri ne har zuwa shekara 7 biri ne. To daga an haife shi sati ake zo a masa aski a yanke kumba. A'a, ba biri ba ne, mutum ne ɗan adam. A samu sunan wani bawan Allah a sa masa. To wannan in ya taso hakan daga ya fara motsi ba, halin biri zai fara yi, ya ture wannan, ya ɓata wannan, ya yi dariya. Kawai shi lokacin barna kawai ba ya ji daɗi saboda lokacin halin biri ne. To ana zo wannan dai a gyara shi. Manzon Allah yana cewa in ya ɗanku sun kai shekara 7 to umurce su su je masallaci. In zo kai shekara 10 kuma in ba a buge su je masallaci ba. Ana so wannan ba biri ba, a ya zama mutum, mutum ma zaɓaɓɓe ne zuwa fadan Allah, ganawa da Allah. Yana zuwa sallah masallaci kenan. To nan an ci za a wurin da kuma suka zama an gyara shi ya zama mutum mai zuwa fadan Allah, mai bautan Allah. Shekara 7 na gaba in ba a ce halin biri ba, to halin kare zai shigo. Biri ne, kare ne. To gwanda biri da kare. Shi kare ga rashin kunya, ga sata, ga ƙin baki, ga kokana na biyun na ciki. To ake zo wannan in an gyara bakon farko ya zama mai zuwa fadan Allah. To daga nan da ya fara zuwa makaranta, kai shekara 14 ya zama malami, ba mutum malami. In ba gyara ba kuma mutum biri, mutum kare, shekara 14. Daga nan in ba gyara wa'annan ba, hudun bakon gaba jaki ne zama. Sai ya ce gwanda kare da jaki kuma. Shi kare ya san mai gidansa, ya san gidansu. Kai kare zai kwana ma yana gadin kayan mai gidansa. Kai kare ya san abokin mai gidansa ba. To ai shi jaki ko duk ba wannan, bai san gidansu ba, bai san mai shi ba, sai cizo ta gaba har ta baya.
Nuna ƙarfi a take wannan ya yi jima'i da wani gaban mutane, ya je wanka da toka. Duk da iya to wannan ɗan adam in ba a gyara birin nan ba, ba a gyara karen nan ba, ya zama jakin nan, to wannan ko gwamnati sai ta yi hankali. In ga jana harbe in bai da makami, to irin wannan ne da ba a gyara ba ya kai jakin nan ba a gyara shi ba, to lokacin sai ƙarfi. Saboda amma an gyara aka yi sa'a, bakwai ya zama mai zuwa masallacin sallah, ya zama malami bakwai 14, bakwai na uku 21, sai ka zama ya zama jagora ma, ya zama jagora a addini. Sai ga radiyallahu anhu shekaran 21 ya yi wani tafi gagar misali Ruhul Adabi, har yanzu a gan fasara littafin ba, amma a cikin da kake yake cewa wannan littafin ba na yi wa manya masu karatu ba ne, a na yi wa irinmu ne wali bani ida wa shi na sana, na yi wa irinmu ne yara masu shekara 21, amma ga har yanzu an kasa ƙyale littafin da yake cikin littafin. Saboda haka yake nan a gyara ake so, ka gyara, ka gyara, ka gyara, kai din ne, kai ne Allah ne khalifa sa bayan kasan nan, kai dan adam. Saboda ka gyara, sai aka ko manzon Allah ya kira don a gyara sallallahu alaihi wasallam, don a koyi halin musulunci, halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Na'am.
Sai tambaya.
قلنا لك إن ربك أحاط بالناس.
Ma ya bi da
إلا
sai dai a bai gobe gana ga zo kuwa. Na. Waja ne da ya ga da shi ba wata fil Qur'an cewa abin da kuma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a nan malamai tunda an kawo a rainaka cewa kamar farki ne kenan. Yana jin fassara wajen malamai suka yi a magana biyu. A'a, mafarkin da manzon Allah ya yi ne na shiga Makka, a yi umra, a yi sausai, a yi aski lafiya a fito? A'a, in ka ta ai ana magana Isra'i da Miraji ne, ganin Allah da manzon Allah ya yi da ayoyin da manzon Allah ya yi Isra'i da Mirajin nan su ne ake magana a nan. Kuma lallai bayan manzon Allah ya dawo da bayan Miraji, Isra'i da Mirajin nan an samu fitina kan har waɗansu muminai ma da yawa sun yi asarar imani, sa'udu billahi. Saboda yadda Allah ya faɗa lafitan linnasi, cewa da fitina wa mutane, a jarrabawa, a jarraba imani. Kai Abu Jahali lokacin da manzon Allah ya ba shi labari, sai da ya tsammanin wannan labarin ko Abubakar aka gaya wa Abubakar ba zai yarda ba. Da aka zai fara yi sai na don abin da yake manzon Allah, yanzu na tsara maka mutanen garin nan za ka ba su wannan labari, wai shi yana jin nauyin ma a ji a bakinsa. A zai da gaito jama'a ya tara manzon Allah, in ya zo za ka ta su ji a bakinsa, annabi sai la tara su. Wai ka ga sai fa yin da Abubakar ya ce ka ji wanda dan abokin kan ya faɗa, ce me ya faɗa? Yace ai jiya bayan an kwanta bacci wai shi an tashe shi ya je Baitul Maqdis, an tara masa annabawa duka, ya yi sallah da su, kuma ya dawo ya ga sa bacci a Makka. Yace shi ya gaya maka ko wani ya gaya wa ya gaya maka? Yace daga bakin zuwa kunne na. Yace to ba nan Baitul Maqdis ba, in dai shi ya faɗa ko sama ya ce ya je ya dawo na yadda. Yace ai saman ba ya ce ya je da muka ka hauka a cikin sa ne. Ya tsari da musu dik. Wallahi shine ke wannan din ke shine fitar da linnasi, fitina wa mutane saboda jarraba imani. Allah subhanahu wataala jarraba imani da wannan cewa za a ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yana cewa mala'ika yana kawo masa ma an yadda, yau balle ya ce shi da kansa ne ya har can ya ga bai dawo sallallahu alaihi wasallam. Wajen da marko da fil Qur'an haka kuma shi da zakkun da ya ganta ita ma ya ba da labarin ta, wata bishiya da take fitowa cikin jahannama. Abu Jahil da ya je tara kafirai, ta ku ji wai bishiya a cikin wuta. Da Allah bishiya tana iya tsira a cikin wuta? Da sai sa hankali irin na madda, bai san lahira an fita madda ba, wani rayuwa daban can ba irin ta nan ba ne.
Abubuwan ba hankalin nan ba zai fassara hankali Allah ko annabi din ya gaya mana can ya yake, da hankali ba zai iya zuwa can din ba. Sai ya ce a ai wani ne zakum a wajen mu ai kawai wani abinci ne da ake aza dabino da man shanu ake kwabawa ana sawa baki ana cewa zakum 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 shine kawai zakum a wajen mu. Suka yi ta izgilanci. Duk da Allah ya ci wannan fitina ne Allah ya kawo su jarrabe imani masu imani, wanda kuma Allah ya jarrabe shi rashin imani, Allah ya kiyaye mu. Wanda wajen bari da Qur'an wani kawai ko Allah ya ce ma ta ba tsoro ne muna ta kawo wani ba tsoro ne, amma wannan ba tsoron wala ya yi Allah da ganin kabira ba abin da yake kara sai tsagawa tsagawa amma babba. Allah ya kiyaye mu. Kaji dai an karanta masa aya da kuje ya sassauto ya yi imani, amma kai kuma abin mamaki ba shi yana neman manzon Allah da bala'i, shi ko manzon Allah kullum addu'a yake Allah sai ya zama musulmi. Ai ran da wani musulunta abin da kawai ga Abu kenan ko ya ji manzon Allah yana addu'a Allah ka a karɓi addinin nan da ɗayan uwar guda biyu, ɗayan fa Abu Jahil ne ko mun ka tsari ko Abu Jahil, amma shi kuma sai da gawa yake ƙara Allah ya kiyaye mu, Allah ya wurin nan Allah ya zama shi ne Allah ya ga addinin da shi. Na alhamdulillah.
Akwai wani tambaya cewa Allah ya kwana tambayar da shi ne yana direba Yana direba.
Na. Na.
Sai ya haɗa ya kuce.
Na.
Mutumin ya rasu ya fara kafara.
Na.
Yana kafara ya yi kusan kwana 40 sai kwana 60 shi ma ya kwanta bai da lafiya.
Eh.
In ya tashi a azumi?
A tun da rashin lafiya ne sa ya tsaye da azumi, yana warkewa sai ya dora. Larura ne ba da gangan, inda da gangan ne ba ya tsayar da shi ya koma farko. A kan larurar rashin azumi rashin lafiya ne, daga nan sai in ya warke sai ya dora daga inda ya
Allah ya saka. Wani ke da bayan gwamna kawai su wai zai iya ba wa budurwa idan 100,000?
Na.
Ko shi ɗan kawai mutum yana iya ba wa budurwa?
Shi wajen sadaki ba ƙauye ba birni. Mu a mazan mutum maliki ya rubu dinari shi na kalbin sadaki. Ta sama kuma ba iyaka. Saboda haka sai a zuwa ga 100,000 ya kai rubu dinari ko bai kai ba.
Bai kai ba.
In bai kai ba sai ya ƙara ya kai rubu dinari, shi na kalbin sadaki a mazan mutum malikiya.
Masu
In kuma abin ya gagara ne bayan da za a yi, to sai a auren wata mazama, sai a yi auren daga ba su dama zaman su.
Alhamdulillah, Allah ya ce mu da kuɗi kamar yadda aka samu wajen wannan karatu da cikin gwamnati ta zo cikin da ga baki da ake samu ga ƙungiyar da ta Bauchi da kuma sun zo ziyara wanda tafsirin na musu karawa a ina mai magana Yalla. Ƙarƙashin jagorancin Bauchi, Majalisar Sarkin Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ina taimaki shehi kamar yadda ya bayyana idan jama'a ya mutu da Bauchi, wato mai martaba Sarkin Bauchi a matsayin na shugaban wannan ƙungiya ya umarci mu zagaya wuraren da ake tafsirin waɗannan don mu jinjina muku, mu yaba muku ƙwarai da gaske da yadda ake gudanar da irin waɗannan karatuttuka. Kuma alhamdulillah mun zo mun saurari karatu da aka yi, kuma alhamdulillah mun amfana ƙwarai da gaske. Wanda ya tabbatar mana kiraye-kiraye da malamai suke ta yi na uku ila tafiya ce ta duk da mawuta kuma ga shi a ƙara kuma da yake gabatar da karatu ƙwarai da gaske ba tare da wani matsala ba, kuma da yadda ake kiran mutane Cewa a zuwa a kai zuwa kuma da jami'a da wannan karatu. Na godiya ƙwarai da gaske, kuma ba za mu gajiya ba wurin addu'a da Maulana Sheikh Bauchi.
رضي الله تعالى.
Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya albarkaci abin da ya bari, Allah kuma ya kara mu da duk da aljanna baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske da martaba sarki Bauchi ya ce a yi da godiyansa irin da ake gabatar da irin wannan karatuka. Allah kuma ya ƙara jagoranci a kan wannan karatu da ake yi. Allah kuma ya ba mu lada da albarka cikin wannan wata da kuma mu dace da kan tare da gani. Wannan a taƙaice shi ne abin da ke mu. Allah shi kuma ce Allah ya ƙara jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Muna godiya mai girma libitin Sarkin Bauchi, Allah ya saka da alheri. A dukkan tawaga na Nasu Islam da suka zo, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Daman haɗin kai kenan, rinka haɗuwa ana zama irin wannan tare, ana jin juna tare, wannan shi ne haɗin kai wata zuwa da jami'an da ake magana kenan. Kuma shi alhamdulillah shi mai martaba sarki nan ba abin da za mu ce, shi da kansa ya ce shi memba ne na family gaba ɗaya. Shi da kansa ya ce shi memba ne na family gaba ɗaya. Da haka nan kan kamar wajen aikin sai gida ne nan gida, in ya zo in wakilan sun zo nan ba baƙi ne suka zo ba, domin sun zo gida ne. Wanda kuma nan ba da ana yau ba komai ba ko a gida ba, za ta mu kuma maraba da zuwa, amma kunin kun zo gida ne, wakilan sarki ne gida ne aka zo. Ina fata Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara zama da mu lafiya, Allah ya ƙara mata ban lafiya, Allah ya ƙara haskaka musu, za su kawo alheri wa garin gaba ɗaya, za su kawo alheri wa kasan gaba ɗaya, lokacin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya amsa mana, Allah ya karɓa mana. Lallai Maulana Sheikh kuma kowa ya san alaƙansa masarautar Bauchi. Kullum ana tare, a komai tare ake yi tun da muka tashi aka gani. A masallacin Bauchi cikin tsohon akwai wajen zaman shehi a sallan Juma'a. Kullum ya zo nan yake zama sallan Juma'a kafin ya fara zuwa da sarki yake a ji a fara sallan Juma'a to akwai wajen zaman sa a nan masallacin ba da ko ya san nan wajen zama Juma'a in dai ce dai ba gani ba an san shi baya gari ne. Amma wajen Najeriya su wajen zaman sa ne alamar cewa an da ya tare aikin ake tare. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa da karama. Mun gode sosai, Allah ya sharrafa mu kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu isar da shi, za mu isar wa khalifa insha Allah da irin wannan sharrafawa da kuka za mu gaya masa. Kuma na can Kaduna yana irin wannan aikin da shi a can. Allah ya taimake shi ma ga lokacin manzon sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya da lafiya a ƙasar mu. A wajen musu da Allah ya taimake su. Wajen musu da Allah wani maganin su. Allah ya ƙara mana imani da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu. Da ƙasar mu fito yi ƙasar Allah wani maganin su. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Allah ka zama lafiya da kwanciyar hankali da albarka mai dorewa a kasan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara su lafiya, lafiya duka Allah ya biya mana. Da wani ga wajen Allah ya ba mu. Wani tsoro kuma Allah ya kiyaye mu. Allah ya ƙara masa yawan Allah samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha sami fati. Bismillahir rahmanir rahim. Idan sanu musulmi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وخاتم ما سبق ناصر الحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه. الحمد لله.